Ma'assalam.
A wannan mako yawancin jaridu na wannan ƙasar sun kakkaɓo irin tarin ayyukan ci gaban da aka samu da waɗanda aka kama hanyar gyara da kawo sauyi ingantacce a ciki da kuma neman kawo sauyin tafiyar harkoki a cikin fannoni daban-daban a cikin wannan ƙasa. Wato tun bayan da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya hau karagar mulkin wannan ƙasa, ɗaya bayan ɗaya jaridar Le Sahel Dimanche ta bugo irin muhimman abubuwan da suka wakana na aiki a cikin wannan ƙasa a jagorancin shugaban ƙasa Bazoum Muhammad. Jaridar ta ce kama daga fannin tattalin tsaron lahiyar al'umma da ƙasar Nijar baki ɗaya, ƙarfafa harkokin ilimi a cikin makarantu, tattalin kiwon lahiyar al'umma a birni da ƙauye, tattalin cimakar al'umma, tattalin arziki. Ta ce lalle ba ila shakka an samu ci gaba sosai a fannoni daban-daban. Ta ce misali, a cewar babban darakta DJ na ma'aikatar karɓar haraji, wanda ya ce bayan samun sauye-sauyen tahiyar tsarin ayyukan karɓar haraji a ɗauka tun daga ranar 1 ga watan Mayu zuwa yanzu, kuɗaɗe marara abin da ma'aikatar ta tara sefa miliyar 525. Ta ce babban daraktan ya ce ga abin da ya shafi maganar facture certifiée wadda ta soma aiki a ranar 1 ga watan Janvier na wannan shekara, ya ce sakamakon farko da ya bayyana zuwa cikin watan Fabrairu na wannan shekara, sakamakon aikin ya bayyana cewa ma'aikatar ta caɓo kuɗaɗe sefa miliyar 57. Alhali kuwa idan aka ɗauki irin wannan misali, a bara zuwa watan Fabrairu kin miliyar 41 ne ta samu, sai gashi a bana an samu ƙarin sefa miliyar 16. Jaridar ta ce a kuma fannin da ya shafi tattalin tsaron al'umma da ƙasar baki ɗaya, a maganar da ake yi yanzu haka sabbin jiragen yaƙi guda 16 ƙasar Nijar ta sayo. Baya ga hakan akwai waɗansu jiragen marasa matuƙa, irin jirage waɗannan waɗanda ba su da matuƙa, drone, su ma suna nan ƙasar Nijar ta yi oda. Sannan kuma ta ce akwai waɗansu jiragen yaƙin guda biyar waɗanda aka yi wa gyaran huska, namu ne a nan gida Nijar, da masu waɗannan akwai su. Ga kuma irin waɗannan dankara dankaran motocin yaƙi masu lugudan wuta, balande, su ma suna nan duka an sayo, an yi oda. Ta ce maganar da ake wa mayan motoci 117 aka yi oda. Akwai waɗansu mayan motocin yaƙin 44 waɗanda aka yi wa hikimar zamani ta yaƙi. Ta ce kasan a nan shugaban ƙasa Bazoum Muhammad dama ya riga ya ɗaura ɗamara ta yaƙi da 'yan ta'adda, wanda ya sanar da cewa fatan da yake nan zuwa shekarar 2025 ƙasar Nijar ta yi tanadin sojoji mayaƙa 50,000, wato ganin cewa a 2011 duka duka sojojin ƙasar Nijar kin mayaƙa 11,000 ne, a yanzu dai sun kai 30,000. Ga kuma irin wannan ƙarin horo da ake ta baiwa sojojin da kyakkyawar kulawa, ga waɗannan ƙarin kayan aikin. Malam, kai kasan dai a nan shugaban ƙasa Bazoum Muhammad da gaske yake a wannan fanni da ya shafi yaƙi da 'yan ta'adda, wato kamar dai yadda ya ɗauki alƙawalin samarwa ƙasar Nijar wadataccen yanayin zaman lahiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Ya malam, idan aka ce za a tsaya a zazzana dukkanin irin abubuwan da suka wakana na ayyukan ci gaban da aka samu a jagorancin shugaban ƙasa Bazoum Muhammad, za a ɗaukar tsawon lokaci ana yi. Ta ce ga wannan fanni na ayyukan gine-gine, musamman ma na soma ayyukan gina waɗansu kamfanonin sarrafa wutar lantarki a Nijar, ga ayyukan gine-gine na hanyoyin zirga-zirgar motoci. Ka da na yi maganar ayyukan gine-gine hanyoyin zirga-zirgar motoci, sai da ma na tuna da irin wannan fafataka kiran da ɗan majalisar dokoki Honorable Deputy Hamidu Changalla yake ta yi zuwa ga manyan magabatan wannan ƙasa, musamman ma na a karkata hankali ga alƙawalin da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya ɗauka na soma ayyukan sabunta hanyar zirga-zirgar motoci RND a ba tsohuwar hanya dai waccan ta garin Janju Karakara mai zuwa ta Bahar Bureni Kware Mai Ruwa ta je har Zandar, wanda ya ce daman kasan wannan na cikin alƙawalin da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya ɗauka na cewa zai mai da hankali ga wannan aiki. Hanyar garin Janju a ba hanya dai waccan wadda a lokacin da ita ce ake bi ana kai kawo zuwa birnin Zandar a lokacin da Zandar ke babban birni na ƙasar Nijar. Honorable Deputy Hamidu Changalla Janju na ta ƙara ƙarfafa kira ga magabatan wannan ƙasa domin ganin an soma waɗannan ayyuka na sabunta wannan hanyar zirga-zirgar motoci RND. Jaridar La Nation ta ce kana gani kuma na haka wani muhimmin zaman taro ne ya gudana, zaman taron ba da horo ne wanda kamfanin WAPCO Niger mai kula da ayyukan gina bututun man fetur ya gabatar zuwa ga matasan Zandar. Jaridar La Nation ta ce zaman taron ba da horo ne da waye kawunan matasa mazauna yankunan da wannan aikin zai shafa. Haba ayyuka dai wannan na shirin kan ɗanyen man fetur, petrol brut namu na gida Nijar, wanda ake shirin jan shi zuwa kasuwar duniya a Benin. Ta ce kasan mayan tiyuka ne za a ja tun daga garin Kulele Difa har zuwa Benin.
Ta ce ana zancen cewa aikin jan mayan kan cikin ƙasa zai kai har tsawon murabba'in kilomita 1,950, wanda a ciki murabba'in kilomita 1,275 a cikin yankin ƙasar Nijar ne, saura a Benin. Kwarai kau, mu ma nan da ɗan lokaci kalilan kaji ana faɗin ga ɗanyen man fetur na Nijar a kasuwar duniya, yayin da a nan haka maganar taɓarɓarewar al'amuran tsaro a cikin ƙasa da waɗansu al'amuran halin ƙuncin rayuwa, tsadar rayuwa na cikin ƙorafe-ƙorafen da gungun ƙawancen jam'iyyun siyasa na adawa CAP 2021, ACC, FCR da abokan tahiya suka yi a cikin wata sanarwa wadda ƙawancen ya fitar. Jaridar Niger Inter Hebdo ta ce manyan jagororin jam'iyyun siyasa na adawa na cikin wannan ƙawancen sun nuna matuƙar damuwa akan al'amuran kisan gilla al'umma wanda 'yan ta'adda suke yi a cikin waɗansu yankunan Tilaberi. Ta ce manyan shugabannin jam'iyyun siyasar na adawa sun yi kira ga gwamnati da ya ɗauki matakan da suka dace domin kawo ƙarshen wannan mummunan al'amari wanda ke addabar jama'a a waɗansu yankunan Tilaberi. Jarida ta ce gungun ƙawancen jam'iyyun siyasar na adawa ya kuma yi kira ga gwamnati da ya ɗauki matakan da suka cancanta domin kawo wa al'ummar ƙasa sauƙin rayuwa, a raba al'ummar wannan ƙasa da tsadar rayuwa, musamman ma da a cikin wannan wata, watan azumi, watan Ramadana. Ta ce sanarwar 'yan adawar ta yi kira ga magabata masu mulkin wannan ƙasar da a sako tarin mutanen da aka kama bayan afkuwar al'amuran zanga-zanga na lokacin zaɓen da ya gabata, wato musamman ma sun buƙaci da a sako Hama Amadou, General Changa, Kanal Saidu Tahiru da dai sauran jama'ar da aka kama a wannan lokaci. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa na gidan Radio Television Sarauniya. Ni Nuhu Isaka nake muku fatan a wuni lafiya. Sai wa a makon gobe idan fa Allah ya yi.